بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، za mu tashi darasi na 298, 300 ba biyu. Yau 25 ga watan Rabi'u Thani, hijira ta 1447, wadda ta yi daidai da 17 ga watan 10 shekara ta 2025. Muna cikin bai'ul gharar, wato babi na 454, bai'ul gharar. Yawa kai nake duba, ashe kana nan. Na'am. Za mu tashi inda ya ce qala Malik wal amru indana.
الحمد لله.
Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مالك.
Na'am, Imam Malik ya ce
والأمر عندنا.
Wato al'amari a wajenmu, wato ra'ayinmu akan wannan matsala wadda zai faɗa wajen bayyana menene cinikin algharar. Na'am.
أن من المخاطرة والغرر.
Cewa minal mukhatara, daga cikin wato kasada, rashin tabbas, wal gharar, da kuma wato abin nan rudani, rashin shi ma dai rashin tabbas, kasadar da ba ta da tabbas a cikin kasuwa, a cikin kasuwanci.
اشتراء ما في بطون الإناث.
Sayan abin da ke cikin cikin wato abubuwan da suke waɗanda suke mata.
من النساء.
Minan nisa'i, daga bani adam, matayen ‘yan adam.
والدواب.
Da kuma waɗanda suke na dabbobi, wato a sai cikin, ka sai cikin mace mai ciki, a kuyanga ce tana da ciki, saboda haka sai a sa ka ce ka sai a wannan abin da za ta haifa a matsayin bawanka. Ko kuma saniya tana da ciki, ka ce maraƙin da za ta haifa ka saya, ko akuya, ko godiya, wadda wani abu wanda yake daga jinsin abin da yake haihuwa, ka sai abin da ke cikin cikin. To wannan yana daga cikin al-mukhataratu wal gharar, wato rashin tabbas da kuma kasadar da Ba a yarda da ita a cikin shari'a. Na'am.
لأنه لا يدرى.
Li'annahu la yudra, domin ba a sani.
أيخرج أم لا يخرج؟
Shin abin da ke cikin cikin zai fito ko ba zai fito ba?
فإن خرج.
Kuma in ma ya fito.
لم يدرى.
Ba a sani ba, ba a sani.
أيكون حسنا أم قبيحا؟
Kyakkyawa zai zamanto ko mummuna?
أم تاما أم ناقصا؟
Mai cikakken halitta ne ko mai tawayayyar halitta?
أم ذكرا أم أنثى؟
Namiji ne ko mace ne?
وذلك كله يتفاضل.
To wannan ku dukkaninsa fa yana ana samun fifiko.
إن كان على كذا قيمته كذا.
Domin akan ce idan ya fito kaza to kimarsa kaza ne.
وإن كان على كذا قيمته كذا.
In kuma kaza ne kimarsa kaza ce, ko ba haka ba? A ce in ya fito namiji ga kimarsa, in mace ne ga kimarsa, in mai cikakken halitta ne ga kimarsa, in mai tawayayyen halitta ne ga kimarsa, in kyakkyawa ne ga kimarsa, in mummuna ne ga kimarsa. To duk ba a sani ba. Wannan kuma wannan saboda sanin wannan shine zai tabbatar cewa wanda ya saya ya saya ne, ya shiga cikin mu'amala ne an tarabin, a bisa yarda, a bisa abin da ya aminta, ko ba haka ba? Ai ba za ka sai abin da ba ka da aminci a kansa ba, tunda Allah ya sharɗanta cewa illa an takuna tijaratan an tarabin minku, sai dai mu'amalar da ta zamanto wato tijara, kasuwanci, saye da sayarwa wanda aka gina shi a bisa at-taradi, yarda, amincewa a tsakanin. Tunda wannan ba dole buɗe ƙofar rigima ba in irin wannan ya faru, ko ba haka ba? Dole zai buɗe ƙofar rigima, domin in ka sai abin da baka san shi ba, baka da tabbas a kansa, majhuli. In ya fito watakila ka saya kana tsammanin zai fito kaza, in ya fito ba kaza, ba hakan yadda kake tsammani ba, rigima za ka yi, kace kai ba abin da ka saya ba kenan, sai an canza maka. Shi kuma ya ce a ai kai da rabanka, ni na riga na ci kuɗi, kawai ka je ka nemi kuɗinka a wani waje. Shikenan sai rigima. To shi kuma addinin musulunci ya zo ya hana anniza, jayayya da rigima, jayayya da rigima. Shi yasa domin Allah madaukakin sarki ya ce inna ma yuridu shaytan an yuqi'a bainakum al'adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis salati fa hal antum muntahun. Kage ya ce shaydan kadai dai yana so ya hana ku ne, ya jefa an yuqi'a bainakum al'adawata wal baghdha, ya jefa gaba da kiyayya a tsakanin, fil khamri wal maisir, a cikin shan giya da kuma a cikin yin caca. To mecece ita yaƙiyya da gaba za ta fito? Saboda idan ga abin da kake so, idan ga abin da kake tsammani baka same shi ba, za ka yi rigima. In kuma wannan rigima ita ce take kaiwa ya zuwa ga gaba da ƙiyayya. Sanadiyar wannan sai kaga kabila sun yaƙi da kabila akan saɓani, akan wani ciniki kawai, saboda an samu rashin tabbas. Wanda ya saya yana tsammanin zai samu abin da zai samu, bai samu ba, saboda haka ya ce, saboda haka ya kama rikici. Shi yasa Allah ya sharɗanta ciniki dole a gina shi an tarabin minkum, a bisa amincewa daga a tsakankanin, sai an aminta. To bai'ul gharar kuwa ba a samun tarabi, ba a samun amincewa a ciki, don babu wanda zai sayi abin da yake ba wanda zai sai abin da yake ba shi da tabbas. Kamar ka zo ka ce motar ka da aka sace, ka zo a cinikinta, waye zai yadda ya je ya siya in dai ba dai shine ɓarawon ba, ko kuma ya haɗa baki da ɓarayin? Amma in banda haka, ai shi yasa wannan malamai suka hana bai'ul al-abdul abiq, bawa wanda ya gudu, ko al-ba'iru sharid, ko raƙumi wanda ya shiga dawa ya gudu ya ɓata. Sun hana sayansa, sun hana a yi cinikinsa. Saboda na farko dai baka na farko a muga illolin, ba a da tabbas yana da rai shi raƙumin, ko in ma yana da rai ba a da tabbas za a same shi, ko ba haka ba? In ma an same shi, ba a da tabbas cewa za a same shi a halin da ya bar gida lokacin da ya gudu, tunda a lokacin nan ka san kamarsa, ko ba haka ba?
Duk wannan kowane ɗaya daga cikinsu abu ne wanda zai buɗe ƙofar rigima. Kuma ya biya kuɗi ya bayar. Mota ce ake sayar da ita miliyan 2, aka sace ta, ƙimarta miliyan 2, sai ka ce ka sayar a 200,000. Eh? In an ganta shikenan ka samu, ka ci riba. In ba a ganta ba ka yi asarar 200,000n ka. To in banda ɓarawo waye zai wannan? Sai dai ko ɗan caca. Ko ɗan caca ma ba zai yi wannan ba. Na'am? Eh, zai abin da yake da tabbas. Rashin, na'am?
Idan ya zamanto a irin wannan zamanin ne, ya san yadda zai kan yadda zai sani kila kamar irin ɓarayin da suke sata. Ya san yan area kaza ne, yan daba guri kaza ne. Zai iya zuwa kawai in dai aka ce abin nasa ne, sai su fito da shi saboda shi ma a tsaye yake.
Wannan bai'ul maghsub ne, sai dai in ka ce ka sai kayan abin nan da aka yi ƙwace ko kayan sata. Wai cewa idan ya ce shi ya san inda zai yi kurɗa kurɗa, ya san sansanin ɓarayi, ya san inda zai je ya samu. To in ya waɗannan ɓarayin ne suka sata, kuma yawanci ai wannan in ma ka ce wanda ya ce zai yi wannan, ai ya jefa kansa cikin garari. Yi mana, ya jefa kansa cikin garari. Sai a ce shi ma shi ne. Na'am? Eh, ai mun ambata shine bai'ul bara'a. Kace kai da rabanka wannan gashi nan ban sani ba yana aiki ko baya aiki. Ko? A ce kai da rabanka. To wannan ya halatta saboda bai'ul bara'a ne. Albai'u alal bara'a. Yawanci abin baya kai kimarsa in lafiyayye ne. Idan alal misali talabijin ce ana sai da ita 500,000, amma aka zo aka kawo maka ita akan cewa to wannan gashi nan ba a sani ba, an gwada ba za a gwada ba, tana yi ba ta yi, ka saya, ni dai a sani na ba ta da wani mushkila, amma kuma in an je in tana da wata mushkila ni na barranta daga wannan mushkilar, za ka saya? Ai kaga ba zai ce zai ba da 500,000 ba, wataƙila rabin kuɗin zai bayar, in ya so shi ya tafi shi da rabansa. To wannan babu laifi, bai'ul bara'a ba bai'ul gharar ba ne. Na'am.
قال مالك.
Na'am. Sai garatutun ma'aikaci. To, wai masu sayan garatutun ma'aikaci, shi ba shi da iko yadda ya samu garatuti, sai su saya su kuma su je su bibiya har su samu garatutin. Ko? Shi ba shi da damar ya karɓa da wuri. Eh. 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 Wannan menene wannan? Eh?
Siyan kuɗi ne, cinikin kuɗi.
Garar, a'a, kar ka ce garar. Ina ya zama garar? Gratuity ba a biya?
Hawala ne.
Eh? Ana biya. Saboda haka ina garar? Sai dai ba a san ajalin ba.
Hawala, zai zama hawala?
Na'am? Ba su zamanto hawala ba. A Hassan, sai aka ya zama riba. Zai ba shi ƙasa da abin da zai karɓa. Zai ba shi ƙasa da abin da zai karɓa. Kamar ya ba shi ba, kamar alal misali gratuitansa miliyan 10 ne. Sai ya ce ga miliyan 8. In gratuitan ka ya fito zan ɗauka. Ni zan jira. Saboda haka kamar ya ba shi bashin miliyan 8 ne, shi kuma zai biya shi miliyan 10. Wannan nau'i ne na bai'ud dain. Ba hawala ba ce a rama. Bai'ud dain ne. Sayar da bashi. Tunda shi mai gratuity ai bashi ne yake da shi akan gwamnati. Ko ba haka ba? To wannan wanda ya zo ya sayi gratuitin, kamar ya bashi bashi, ya sayar masa da bashinsa ne. Ai shine na kawo muku misali lokacin da muke a cikin abwabun riba, na kawo muku misalin wanda yake ya yi supply na diesel alal misali ga kamar ya yi dako na mai ga NNPC. Saboda haka sun ba shi takarda Yana bin NNPC miliyan 10, za a biya shi bayan wata 3, sai kuɗi ya zo masa, buƙata ta zo masa. To tunda NNPC wato mali'a ce, ba mai taurin bashi bace, ba talaka bace, duk bashi za ta biya, ka san cewa mai biya ne. To sai mutumin wannan supplier sai ya je banki ya ce ga takardarsa da NNPC, a yi masa discounting. Wani shi ake ce ma discounting. To sai su kuma in miliyan 10 ne za a biya shi, sai su duba su ga a nawa suke bayar da bashi, a nawa suke bayar da bashi. An ce wata 3 ne, in suka tashi ba da bashin wata 3, percent nawa za su? Sai ce suna ba da bashi alal misali a kashi 25 cikin 100 per annum. A kashi 25 cikin 100 per annum. Saboda haka idan a wata 3 ne, kaga rubu'i kenan, rubu'in 25 sai ya zamanto a shida da rubu'i. Saboda haka sai su sanya shida da rubu'i shine percentage ɗin abin da za su samu, sai su zabtare daga miliyan 10. Ko in suka zabtare daga miliyan 10, a 625,000 ita za su zabtare, sai su bashi 9,400,000 da 300,000 da ‘yan kai, sai su bashi abin da za su bashi kenan. Su kuma su jira bayan wata 3 zai su karɓi miliyan 10 su. Ai bankuna suna haka. Shine kuma ake cewa factorization. Ai kamfa abu ne ma wanda ake yi na wato mu'amala ce ma ta finance, abin nan factorization irin wannan, wanda har waɗansu suka zo suna tambayar ko akwai hanya ta farki da za a yi irin wannan ta tsarin addinin musulunci. Sai su samu, sai su ma su kafa kamfani wanda zai rinka yin wannan. To wannan bai halatta ba, bai uddaini ne. Sai dai idan za ka yi da kuɗi, ai da kaya, da kadara. Kamar alal misali, mutum garatutansa zai fito, garatutansa miliyan 10 ne, miliyan 10 ne, sai ka zo ka ce ga fili na sayar maka. Wataƙila filin nan in aka ɗaga shi a kasuwa ba zai miliyan 10 ba. Sai ce to na sayar maka wannan filin, gashi na baka, in garatutan ka ya fito shine kuɗin. To wannan ya halatta. Bai uddaini ne bil arab, ka sayar da bashi amma da kadara, shi wannan ya halatta, ciniki ne, babu zancen ba. Kaga ai wa halallahu al-bai'a wa harrama riba, ciniki ne wannan, ba kuɗi aka baka ba zaka biya da ƙari, kaya aka baka sai dai aka karya farashin su, kai kuma ka je ka sayar da kayan. Kaga wato ya baka filin, kai kuma sai ka je kasuwa ka sayar da wannan filin, wataƙila kai da rabanka, wataƙila ka samu wani wanda yake ba abin da ya masa irin wannan fili, shi kuma mai filin yayi yayi ya rasa wanda zai siya a miliyan 7 ma ya rasa, sai ya zo ya samu wannan yana ganin ya doki hancinsa, shi kuma sai Allah ya haɗa shi da wanda ya ce ma shi zai siya a miliyan 11 ko 12. Kaga sai ya sayar, kuma abin da zai biya can miliyan 10 ne, kaga ya ci riba. Eh, kaga ya ci riba. Shi yasa shi dama shi shine hikimar da Allah ya ce ya halatta ciniki amma ya haramta riba. Kaga in a ta riba ne ba yadda za a yi wannan, dole mai bayar da kuɗi shine zai ci riba. Amma a cikin ciniki wanda ya ce shine mai sayarwa, shine mai sayarwa, shine mai bayar da kadara da zai sayar, zai iya cin riba, zai iya yin asara. Shi nan yana ganin yayi riba dan an taya filinsa miliyan 7, ya samu wanda zai saya, ya haƙura ya jira, za a bashi miliyan 10. To shi kuma ya karɓa, shi kuma ya ce eh bari ya karɓi filin. Allah ya haɗa shi da wanda yake zai bashi ma sama da abin da zai samu. To ka gani shine abin nan ɗin musulunci, wanda in ba a tsarin musulunci ba ba za a samu wannan ba. Na'am. Na'am. In bai fito ba, ai shi wanda ya ce zai ya san zai fito ne, ai shi ya yarda, shi ya ce zai yi, eh zai jira, ya ce ya yarda. Na'am.
A'a, in aka hada da kuɗi ta zama riba. In aka hada da kuɗi ta zama riba, dan mu'amala ce ta bashi. Na'am.
قال مالك.
Maliku ya ce,
ولا ينبغي بيع الإناث واستثناء ما في بطونها.
Baya halatta a sayar da abubuwa waɗanda da mataye ta matan wato halitta, wastithna'u ma fi butuniha, da togace abin da ke cikin cikinsu.
وذلك أن يقول الرجل بالرجل للرجل
Bayanin wannan shine mutum ya ce ma wani,
ثمن شاتي الغزيلة 3 دنانير.
Wato kuɗin akuyata wadda take mai hantsa, wato mai hantsa mai nono da yawa, dinare 3.
فهي لك بدينارين.
To na sayar maka ita da dinare 2.
ولي ما في بطنها.
Abin da ke cikin cikinta kuwa nawa ne.
فهذا مكروه.
To wannan makruhi ne. Ma'anan makruhi anan haramun. Me yasa yake haramun?
لأنه غرر.
Li'annahu ghararun wa mukhatara, domin garar ne, rashin tabbas ne da kuma kasadar da take ba shari'a ba ta yarda da ita ba.
نعم. قال مالك.
An gane aiko? Li'annahu gharar, saboda shi da ya togace ya ce ga akuyata ƙimarta dinare 3, amma na sayar maka a dinare 2, kuma tana da ciki, abin da ke cikin cikin in ta haihu nawa ne ko? Saboda haka kaga tamkar wato ya sayi abin da ke cikin cikin da dinare 1, shi yasa ya rage masa. To abin da ke cikin cikin in ya fito ba a samu ba, in ya fito a mace, in ta yi bari ko kuma wajen haihuwa ɗan ya mutu, kaga kenan bai samu komai ba, bai samu komai ba, yayi asarar dinarinsa guda ɗaya. Tunda inda ya sayar da ita a dinari, in dai ya tashi sayar da ita zai sayar da ita a dinari 3 har da abin da ke cikin cikin. Sai ce ya sayar da ita a dinari 2, abin da ke cikin cikin kuma kimarsa kenan kaga ya zama dinari 1 ko? Tunda dinari 3 ne kuɗinta. Sai ya ce amma ya sayar da ita a dinari 2, amma abin da ke cikin cikin nasa ne. Sai ya zamanto cewar kenan a wato ya haɗa da dinari 1 da abin da ke cikin cikin shine nasa. To kaga ya sayar da abin da yake kuɗinsa ba shi da tabbas cewa zai kai ko ba zai kai ba, kuma in ya kai ɗin yaya sifarsa za ta kasance. Na'am.
قال مالك.
Saboda haka baya halatta wato shi ka sai dabba ka togace abin da ke cikin cikinta kamar ka sai abin da ke cikin cikin ne kafin a haife shi. Kuma gashi ya faɗa a gaba cewa mutum ya sayar bai'u ma fi butunil ina, sayar da abin da ke cikin wato a sayan abin da ke cikin cikin ta wato mataye, wannan yana daga cikin bai'ul gharar saboda ba a da saboda fuskokin da ya ambata. Na'am.
قال مالك.
Maliku ya ce,
ولا يحل بيع الزيتون بالزيت.
Baya halatta a sayar da ƙwallayen zaitun bizait da mai na zaitun.
ولا الجلجلان بدهن الجلجلان.
Hakanan baya halatta a sayar da riɗi da man riɗi.
ولا الزبد بالسمن.
Hakanan man shanu wanda yake ba a riga an soya shi ba, irin man shanu nan da Fulani suke sayarwa a koko haka ko? Eh, ɗanyen man shanu a sayar da shi da soyayye, da man shanu wanda aka riga aka soya shi, baya halatta. Na'am, ba cikui ba. Eh? Na'am, narkakken man shanu dai wanda ake sawa a abinci shine sam, wanda ake sawa a abinci ko kuma wanda bayan an soya shi za a bar shi ya daskare, sai a rinka ɗibansa da kamar kakide, a mai da shi ana ɗibansa kamar kakide, ana cinsa da gurasa ko a sanya a cikin, ko a ci shi da tuwo ko da shinkafa, ko da doya ko da dankali, ko a sa a cikin miya. Duk hanya ne da ake ci, shine asam azabd, wato azubd kuwa shine wato jam'in sa, jam'i na zubda shine wanda yake ɗanyen man shanu ɗin. Eh, na saman nono wanda za ka ga in an kaɗa nonon sai a Sai a ɗebe shi, sai ya zamanto nonon ya zama tsala. Ko kindirmo za a jijjiga a jijjiga sai a fitar da man, shi kuma sauran nonon sai ya zama tsala. To wannan man ɗanyen da ake ɗebowa, za ka ga in ka je in ka samu Fulani masu sai da mai, za ka gansu suna sai da man shanu kuma ɗanye. To wannan ɗanyen man shanu shine zubda. To ba a sayar da shi da mai wanda yake a soyayye. Duk saboda me? Saboda me? Saboda algharar. Saboda baka san miƙidarin abin da zaka saya ba. Wannan ana maganar fa ba wai da kuɗi ba, ba a sayarwa, a'a, da musaya. Kamar alal misali ga man shanu ɗanye, ka je ka sayar da shi, ka je ka samu wanda yake da man shanunsa soyayye, ka ce za ka sayar da wannan da wannan, saboda ba za ka tabbatar da daidaito ba, ba za ka tabbatar da cewa wannan ɗanyen daidai yake da wannan soyayyen ba. Haka zalika zait, haka zalika a riɗi, ka ce ga kwano ɗaya na riɗi, a bani a gwangwanin madara na man riɗi, gwangwanin madara uku. Wannan bai halatta ba saboda algharar. To gharar ɗin da ke cikin nan babinsa babin abin da muka riga muka karanta ne. Wa zai iya tunawa abin da muka karanta na musayan jinsi da jinsi? Akwai kalma bai tamr bil a'a bai'u tamr, bai'u tamri ne, bai a cikin cinikin dabino mun yi shi wanda aka hana.
Muzabana.
A'a, ba wannan ba ne. Yawwa, a yankusu rutabu idza jaf, shine bai'ur rutabu bitamr. Ya sunan wannan mu'amala? Muzabana. A Hasan Tuman Nafi'u, muzabana. Wannan babin sa babin muzabana ne. Saboda wato har na gaya muku ka'ida, ashakku fi tamathul ka tahaqquq tafadul. Ashakku fi tamathul ka tahaqquq tafadul. Yin shakka a cikin daidaito kamar tabbatar da fifiko ne. An fahimta? Na'am.
لأن المزابنة تدخله.
Ka gani, gashi ma Malik ya faɗa, li'annal muzabanata tadkhuluhu, muzabana za ta shige shi. Waye ya karanta? To in ba da ya karanta, ku ba za ku karanta ba? Kuna zaune da littafi ba kwa dubawa? Ai kana zaune da littafi ka duba, ka duba baya, ka duba inda ake. Na'am.
ولأن الذي يشتري الحب
Domin wannan wanda yake sayan wato ƙwayar da abin da ya kama da shi
وما أشبهه بشيء سمي مما يخرج منه.
bishai'in Atawa musamma.
نعم، بشيء مسمى.
Da wani abu wanda yake sananne abin ambato.
مما يخرج منه.
Daga abin da yake fita daga cikin wannan ƙwayan.
لا يدري.
Bai sani ba.
أيخرج منه أقل من ذلك أو أكثر.
Shin abin da zai fito daga gare shi aƙallan abin da ya zo masa ne aw akthar, ko ya fi haka ko?
أو
Idan ya sai, idan alal misali ya bayar da riɗi kwano ɗaya, aka ce za a ba shi gwangwanin madara na man riɗi guda uku, ai bai sani ba abin da zai fito daga wannan riɗin da ya bayar aƙalla yake da gwangwani uku ko zai fi yawa, kaga bai sani ba.
فهذا
To kaga jahala ta shiga ciki, jahala ta shiga ciki, shine kuma garar.
فهذا غرر.
Fa hadha ghararun wa mukhatara. Wannan garar ne, wato a kasa a rashin tabbas ne, wa mukhatara da kuma caca.
Malam, duk mai hukunci za a yi masa hukunci ɗaya na mai da wancan.
Duk mai daga abin ba a sayar da mai da abin da yake fitowa daga, ba a sayar da abin da yake fitowa daga mai da man. Man gyaɗa da gyaɗa, ba za ka sayar da man gyaɗa da gyaɗa ba.
Amma riɗi da man gyaɗa.
Riɗi da man gyaɗa za ka iya. Saboda babu muzabana. Na'am, ka sayar, za ka iya sayar da shi kansa riɗi, Da man gyaɗa. Dan ba daga man gyaɗan ake, ba daga riɗin ake fitar da man gyaɗa ba. An samu bambancin jins. Idza ikhtalafat hadhihi al-ajnas fabi'u kayfa shi'tum idza kana yadan biyad. Sai dai dole ya zamanto yadan biyad. Kan riba ta shige shi.
نعم.
Riban nasa. Na'am.
قال مالك.
Na'am, Abdul Malik. Eh, wato zuma kamar da saƙarta da kuma wadda take tatacciya, ba za ka sayar da su haka ba, saboda ba za ka tabbatar da daidaito ba. Baka san ita wannan saƙar zumar idan aka tatso zumar za ta kai wadda ka saya ko ba za ta, ko za ta fita. Kaga ba ka da tabbas ɗin abin da ka saya. Duk maganin wannan shine ka saya da kuɗi, sai ka ba da kuɗi a ba ko ka saya da wani jinsi daban. Alaikum salam. Kamar me? Eh. Eh, shi ma haga ba zai halatta ba. Shi ma haga ba zai halatta ba. Kaga kuma wannan fa a cikin yana faruwa. Yana faruwa swapping ba? Ana swapping. Wai wato a crude oil, man da haƙowa na fetur, ɗanyen man, a sayar da shi da tataccen fetur. Shi ma wannan zai shiga ciki ko ba zai shiga ciki ba? Zai shiga cikin muzabana, saboda abin da zai fito baka sani ba, baka da tabbas. Sai dai idan, amma ka san da yake fitinannu ne, sun san yanda ake cin kuɗi, kowa kar ta san kar. Idan an yi abin da yake zai, tunda wannan ba abinci ba ne, an fahimta? Wannan ba abinci ba ne, saboda haka kaga riba ba ta shigarsa. Riba ba ta shigarsa. Idan sun yi bisa lissafinsu wanda yake na sanin engineers da petroleum engineers da chemical engineers, sun san kan cewa idan aka tace man nan ga abin da za a samu. In ya zamanto cewar an samu abin da zai kawar da algharar, rashin tabbas a ciki, babu ƙofar fitina, to ya halatta. Tunda riba riba ba ne wannan. Tunda ba shi fetur ba ribawi ba ne, ba ribawi ba ne. Amma wannan garar din zai iya shigarsa. To amma in aka kawo ta hanyar da ba yadda, ta hanyar yadda za a kawar da garar din, ko kuma za a rage shi har yanda zai zamanto karɓaɓɓe. Tunda akwai garar wanda yake yasir, ɗan ƙanƙani, wanda yake karɓaɓɓe ne, babu tabbas amma karɓaɓɓe ne, kamar yadda za mu gani. Kamar ka zo ka sai a dila ta atamfa wadda yake a cikin buhunta, a cikin dilarsa, dila dila, ka zo ka saya, za ka ci sai an buɗe kaga kowanne. To amma ba zai yi ba a ciki a samu wadda take dameji. Dameji kace kana so? Ko ka amince da dameji? Ai baka amince ba. To wannan ba garar ba ne? Garar ne. To amma yasir kaɗan ne, ba a cika rigima ba akan wannan, shi yasa aka yafe shi. Shi yasa shi garar dama algharar yasir an yafe shi. Amma wanda yake a musamman kuma wanda yake da mai sayarwa da mai saya duk daidai suke wajen jahiltar abin da a wannan garar ɗin. Yanzu kamar irin kayan da suke cikin dila, shi kansa mai sayarwar bai san ma abin da ke ciki din ba. In akwai dameji bai sani ba, shi ma mai saya bai sani ba. Saboda haka irin wannan shine wanda ake ce musu alghararul yasir. Su a cikin tafan mutanen da suna fassara shi da wato ka sai gida bayan baka san foundation ba, ya aka yi foundation din, amma za ka sai gidan, ka san foundation din amintacce ne ko ba amintacce ba.
Sai ka kira engineers ka ce ku je ku haƙe ku nemo min foundation, ba sai ka yi ba. To kaga wannan akwai gharar, amma gharar ne yasir, baya haifarwa ya zuwa ga, baya bayuwa ya zuwa ga rigima da saɓani da jayayya. Na'am.
قال مالك.
Na'am, Malam Uzair.
Kamar su gyaɗa ɗin nan ko za ka iya ba da kamar kwano 3 misali, ka ce a fitar ma da mai. An fitar da man, ya zama nan man da za a baka, a ce kwalba kaza ake so, shi ne kuɗin aikin
Man da za a ba to ai majhul ne, ta zama to ijara bil majhul.
Misali in an san kamar kwano ɗaya zai fitar da kamar kwalba biyu.
Ijara ce bil majhul, bai halatta ba. Wato shine ai yana daga cikin ijaratul ardi bima yakhruju minha, shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana ka ba da hayar kasarka da cewa abinda duk aka samu kana da rabin sa, baka san abinda za a samu ba. Shi yasa sai kamar yadda ya zo hadisin Rafi ibn Khadij, yace ku bari ku koma ku yi ku bayar da hayarta bizahab wal fidda, ku bayar da hayar da kuɗi. Saboda haka ka ba ma mutum kwanan gyaɗanka ka biya shi da kuɗi, ba da abin da zai fito ba. Sai dai ko za ka iya cewa za ka biya shi da kwalba 3 ta man gyaɗa, ba amma ba daga wannan wanda za ta fito ba. Ka ce gashi nan ka tace min, wato ka matse min wannan gyaɗa ta koma ta zamanto mai, ladanka kwalba 3 na mai. Ko ya fito a nan ko bai fito a nan ba, sai ka je ka nemo kwalba 3 ko a ina take ka ba shi. Eh, Allah ka zura. Na'am, na'am. Ai musaya ciniki ce. A'a, shine ai lokacin farkon babin, ina jin lokacin baka nan, muka ce akwai bai'ul muqayaba, shine cinikin abu da abu, shine ba ni gishiri in baka manda. To shi kuke kira musaya? Ai ciniki ne, ba za a ce masa musaya ba, ba istibdal bane wannan. Na'am.
قال مالك.
Maliku ya ce,
ومن ذلك أيضا
har wa yau daga cikin wannan,
اشتراء حب البان بالسليخة.
shine sayar da wato ƙwayan alban. Wannan alban ɗin sun ce shine wato waɗansu sun fassara shi da cewa shine wannan me yake da suna, wannan ganyen nan da ake kwaɗa da shi, zogale. To ƙwayarsa wai ana tace, ana akwai man zogale? Daga cikin ƙwayar ake fitar da man. To shine dan fassara shi da shi, a sayar da wato ƙwayoyin, wato ƙwayar zogale da man da ake tatsewa daga ciki.
فذلك غرر.
Wannan shi ma gharar ne, rashin tabbas ne.
لأن الذي يخرج من حب البان
Da wani abin da yake fitowa daga cikin ƙwayar zogalen nan shine wannan man na zogale.
هو السليخة. ولا بأس بحب البان بالبان المطيب.
Amma babu laifi a sayar da wato ƙwayar zogale da ƙwayar wani zogalen wanda aka riga wato aka cakuɗa shi, aka sanya masa kayan ƙanshi.
لأن البان المطيب
Domin shi wato zogalen da aka kwaɗa shi da kayan ƙanshi,
قد طيب ونش.
Qad tayyiba, an wato an sanya masa at-tawabil, wato shine abubuwan kayan ƙanshi, wa nusha, kuma an cakuɗa shi.
وتحول عن حال السليخة.
Ya canza daga halin man da ake tatsowa daga cikin ƙwayar.
قال مالك.
Maliku ya ce,
في رجل باع سلعة من رجل
a cikin mutum da ya sayar da wani abin sayarwarsa ga wani mutum,
على أنه لا نقصان على المبتاع.
A kan cewar babu tawaya, babu asara akan shi wanda ya saya.
إن ذلك بيع غرر.
Wannan
إن ذلك بيع غير جائز.
Wannan ciniki ne da bai halatta ba.
وهو من المخاطرة.
Kuma yana daga cikin caca.
وتفسير ذلك
To fassarar wannan,
أنه كأنه استأجره بربح.
Kamar ya ɗauke shi haya ne akan zai samu riba.
إن كان في تلك السلعة.
In ribar ta kasance a cikin wannan abin sayarwa.
وإن باع برأس المال.
Amma in ya sayar da wannan sil'ar, wannan abin sayar da asalin kuɗinta.
أو بنقصان.
To ko kuma da asara a cikin kuɗin.
فلا شيء له.
Ko babu komai a gare shi.
وذهب عناؤه باطلا.
Kuma wahalarsa ta tafi akan ba komai.
فهذا لا يصلح.
Ba wannan baya halatta.
وللمبتاع في هذا أجره.
To wanda ya saya a cikin wannan ujratun yana da lada.
نعم.
Ujratun.
أجرة، نعم. بمقدار ما عالج من ذلك.
Da gwargwadon abin da ya yi ƙoƙari a cikin wannan.
وما كان في تلك السلعة من نقصان
Abin da kuma ya kasance a cikin wannan abar da aka sayar, wannan hajar,
من نقصان أو ربح فهو للبائع.
na asara ko riba, To wannan yana ga wanda ya sayar.
وعليه.
Kuma asarar tana kansa.
وإنما يكون ذلك.
Mu tsaya nan in fassara muku wannan. Wato mutum ne, mu dawo dai misalin mu da ma Nura da Ababa.
نعم.
Ma Nura shine ba'i'u, Ababa shine mubta'u, mai saya. To mecece sil'a? Sai mu ɗauki ya abin nan a dilarsa ta takalma. Ma Nura ya sayar ma da Ababa dila ta takalma akan cewa kuma ya san shi Ababa ɗan kasuwa ne, ba ya sai dilar takalma ba ne don ya sa, ya sayar ne don ya sayar. Ya ce masa babu in kai asara wajen sayarwa, asarar tana kaina. Eh, in ji Malam Nura. Ya sayar masa da dila miliyan 1, ya ce lokacin da duk ka tashi sayar da ita, in kai asara, duk asarar da kai ni zan biya ka. Eh? Eh? Ya gararin yake? Bayyana mana gararin. A'a, ya gararin yake? Ai shari'a za ka yi, ba kasuwanci za ka yi mana ba. Ba kasuwa za ka yi mana ba, ka yi mana shari'a mu ji. Yaya garar ɗin yake?
Ai kasuwa za ta iya juyawa kullum.
A lallai baka fahimci garar ba, Muddassir. Wa ya fahimta? Wanda ya fahimci darasin mu na garar ya ba mu bayani. Ya to bai san kimar asarar ba, saboda haka wannan me yake nufi? Menene garar din? Rashin sanin me? Eh, wannan rashin sanin kimar asarar me ya fassarar sa? Jahala a me? Eh, a me? Kun ga jahala za ta iya zamantowa a abin saya, za ta iya zamantowa a kuɗin, za ta iya zamantowa a ajali, za ta iya zamantowa a awo. A ina ne jahalar take?
A kuɗin.
Eh?
A kuɗin ne.
A'a, babu ajali.
Kuɗin ne.
A cikin Kuɗin.
kuɗin. Eh.
Kuɗin da aka biya ba?
Eh.
Ko?
Na'am.
Kuɗin da Malam Nura ya sayar ma da Ababa wannan dilan miliyan 1, yanzu ba a sani ba.
Gaskiya.
Ko? Tunda in yayi asara ba a san asarar da zai yi ba.
Eh.
Ya ce asarar tana kansa. Ko? Saboda haka kamar ya ce ne wannan dilar kuɗinta shine miliyan 1 da abin da za ka samu na asara in an samu asara. Kuma wannan abin da zai samu ɗin bai sani ba. Ko? Saboda haka abin ya zamanto jahala ne a kuɗin da aka sayar.
Na'am.
Yasa kar ku ce wai ba a san asarar ba kawai, akwai jahala akan asarar. Menene zai bayu ya zuwa gare shi? Jahala ce fi thaman, a cikin kuɗin da aka biya. An fahimta?
Na'am.
Saboda shi jahala, rashin sanin abin da, rashin sani yanda yake tasiri a cikin abin saya a wajen garar shine fi thaman aw al musman aw al ajal aw al sifa aw al miqdar. Abubuwa guda biyu.
Biyar.
Athaman, kuɗin da za a biya. In ba a san shi ba, garar ya shiga ciki. To kaga nan ba a san kuɗin ba. Al-muthman, abin da za a sayar, in ba a san shi ba, kamar ma fi butunil inath, ciki, abin da ke cikin cikin saniya ba a sani ba. An fahimta? Aw sifa, ko kuma sifar, ba a san sifar yadda zai kasance ba. Ka je ka sayi mota Amma ba za a kawo maka ita ba sai bayan wata ɗaya, kuma ka san motar muayyana ce, baka san a wace sifa za ta zo maka ba, ko awil miqdar, ko kuma baka san gwargwadon abin da ka saya ba. Kamar ka ce kawai wannan tsibin ka saye shi ba tare da an auna ba, in ba wanda yake na juzaf ne wanda an riga an saba na tsibin abu ba, baka san miqdarin ba, ko kuma ajali, baka san ajali ba, ka ce ka saya, an ce maka kuɗi hannu miliyan 1, bayan wata ɗaya 1,100,000, sai ka ce ka saya, amma baka ayyana wanne ne daga ciki ba ajalin. To duk wannan gharar ne. Wanne ne ko muka faɗa? Guda biyar ne ko? Athaman wal muthman was sifa wal ajal wal miqdar. Na'am. To mu ci gaba.
Na'am. Yace
To an fahimci wannan. To shine sai Malik ya ce ai wannan, kun ga yadda Malik yake ɗago mutane ko? Ya ce haƙiƙa wannan ai mu'amala ce shi a ramma Malam Nura da ya bashi wannan a takalma. An fahimta? Ya ce kamar ya ɗauke shi haya ne. Ya ce je ka ka sayar min da waɗannan takalma. Ya ce je ka ka sayar min da waɗannan takalma amma da riba. Amma ka sayar min da riba. Idan ba a samu riba ba aka sayar da ita da kuɗi hannu, ko kuma aka sayar da ita, aka sayar da wannan dila da ƙasa da miliyan 1, to ba za a ba shi komai ba. Kuma ce ba shi da komai. Saboda haka kamar ijara ce bil majhul. Ajalinsa wato miƙidarin ladansa ba a sani ba. Ijaratun bil majhul. Fa hada la yasluh. Shine ya ce to idan irin wannan ya faru sai a ce shi ababa a bashi ujratul mithl. Sai a duba a gani wanda yayi wannan ƙoƙari ya je ya sayar da, ya je ya kai abin kasuwa ya yi ciniki, nawa ne ya kamata a ce an biya shi? Idan aka faɗa abin da aka, idan aka ce wannan kamata a biya shi kaza, to sai a bashi. Shi kuma mai kaya, shi kuma Nura da yake da dila, shikenan shi da rabansa. An samu riba ta sace, an samu asara ta abin nan tana kansa. To kaga saboda wato dama idan aka samu, wato idan aka samu mu'amala ta ijara ta ƙodago, ka ɗauki mutum aiki, amma wani abu wanda yake shari'a ba ta yadda da shi ba ya zo ya faru, to sai a koma ujratul mithli. Dan ya riga ya aiki, kuma shari'a da adalci take, ba zai yi aiki a ce ai wannan mu'amala ta ku haramtacciya ce, saboda haka baka da kokobo, me yasa ka je ka shiga, me yasa baka je ka karanta babin ijara ba, me yasa baka je kai fatawa ba? Ya sha wahala ya yi aiki. Ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'tul ajira haqqahu qabla an yajuffa araquhu, ku ba ma dan kodago aikinsa tun kafin guminsa ya bushe. Sai ka ce ba shi da shi, a'a. To a shari'a sai a koma ujratul mithl. Ujratul mithl sai a ce da an yi wannan mu'amala ta fuska da shari'a ta yadda da ita, in aka tashi ba shi lada, nawa za a ba shi lada? To ya ake gano ujratul mithl? Sai a samu 'yan wannan fannin wanda in aka je kasuwa wanda aka san wannan harkar su ce, sai a sami 'yan union ɗinsu. Wal da ba za ku iya cewa to ya aka yi na kawo 'yan union altafan fiƙo, ai da babu 'yan union. Amma yanzu abinda kenan 'yan union a da ɗin za a samu kowane tijara tana da sarkin wannan tijara, kamar yadda muke da sarkin yanka, muke da sarkin wanzamai, muke da sarkin fawa, duk waɗannan sai a same shi, ne? Sarkin gini, sai a tambaye shi, sai a ce wanda ya yi wannan aikin nawa ya kamata a ce an bashi, nawa ne ake bashi, ba wai nawa ya kamata ba, nawa ne ake ba wanda ya irin wannan aikin. Aka faɗa shi kenan sai a raba gardama da wannan. Na'am, mu ƙarasa.
Wa inna ma yakunu dhalika idha fatat
Na tsaya an rama.
Akwai irin wanda misali lokacin kamar harka a kasuwa da azumi, to akwai Wanda sun tsufa ko wasu sun ɗan ma fara dameji, to sai a ba a samu mutum, a ce an baka a 1000 ko 2000, sai ya je ya kasa ya baza a kan hanya. In ya zo abin da ya kawo sai a ba ɗaya da farashi, an ba shi a 1000, amma zai iya zuwa ko ya ce ba a siya a haka, a rage ba shi wannan siyar masa aka ko zai zama to.
Wannan nau'i ne na ijara bil majhul, amma Imam Ahmad ya halatta ta. Ka ba shi takalmi ka ce ka je ka sayar, ni abin da nake so 1000 nake so a kowace kafa. Abin da ka je ka sayar kai da rabanka, amma ni 1000 nake so. To haka kamar ya sayar masa a 1000 ne.
Bai karɓi kuɗin ba.
Na'am, bai karɓi kuɗin ba. Wakala ce, ijara ce ya yi masa, ijara ce bil majhul. Ya ce ka je ka kawo min ka sayar da wannan, ina son ₦1,000, abin da duk ya hau kan 1000 naka ne.
Ba sa tafiya ya zo ya ce ba a siya a haka, zai iya mara rage a
Ai tunda wakala ce zai iya dawo masa da ita. Tunda wakala ce zai iya cewa na je na yi ban samu komai ba, a dawo a abin nan, a dawo da kayan, ko kuma ya ce ka rage. Amma wannan an mayar da shi ta zamanto ja'ala kenan. Tunda a cikin irin wannan wajibi ya zamanto cewar kaga wannan shine illarsa, domin ya sha wahala. In bai sayar ba, tunda akan ijara ne, wajibi a biya shi. Wajibi a biya shi.
Da har kasa sai zai duba ya ga cewa nawa nawa ya kamata a ce an sai da wannan. Idan ya je masa ƙararrawa abin da aka siya a rage musu zai ga musu, in ba a siyar da kuɗi ba zai dawo, ko bai a rage ba kuɗi kawai ya dawo da shi kawai.
Wato wai yana cewa wato in aka zo mutum ne yana da takalma sun daɗe ba su sayu ba, sai lokacin azumi, lokacin da takalma suke tafiya, sai ya zo ya ce ma wani, to ga waɗannan takalma a 1000 ɗai, abin da duk ka samu a kai naka ne. An fahimta? To sai ya je ya sha wahala bai samu 1000 ba, sai ya dawo masa da shi, ya ce ka sake rage mu. To na ce wannan mu'amalar an samu ruksa daga Imam Ahmad, yake cewa ya halatta ka bayar da sil'arka, ka ce kai dinari 1 kake so a kanta, abin da duk ya hau kan dinari 1 naka ne. To kaga ya yarda da ijara bil majhul, bai san abin da zai samu ba a sama da haka, ko bai san abin da zai samu ba a sama da dinari 1, bai san ma za a samu dinari ɗayan ba ma, ballantana har a samu sama da haka. To wannan ijara ce bil majhul, amma Imam Ahmad ya halatta ta. To saboda la'alla Imam Ahmad ya halatta ta ne bisa aikin da 'yan kasuwa suke yi, yana ganin kan cewa sun riga sun san yadda kasuwancinsu yake, sun san yayin da suka faɗi wannan lallai tabbas za a samu wannan abin. To idan ba a samu ba, shine kamar yadda ya faɗa, ya dawo ya ce to ni fa na buga na buga ₦1000 ta ƙi fitowa a kanta, akan kowace kafa, don haka ka sake rage mu. Sai ce a'a, ni iyakar abin da zan yi kenan. Ya ce to yanzu in aka yi haka zai iya dawo masa da takalmansa, shi kuma ya tafi babu komai.
Na sai an biya shi.
Na'am.
Ai yayi wahala.
Na'am.
Wancan wanda ya
Ya yi wahala. Ya ce sai dai in sun sanya, to shine afwan, to a'a, za a yi takhrijinta, sai dai in za a yi takhrijinta akan ja'ala. Kun san ita ja'ala shine a sanya maka aiki, ba a sanya maka ajali ba, ba kuma a sanya maka miƙidari ba. Kawai an rataya shi ne da cimma da samun manufa, da cimma burin da ake yi. Kamar ka ɗauki mutum akan ya taimaka haƙar rijiya sai lokacin da aka samu ruwa.
Irin na kuɗi.
Yayi haƙa, yayi haƙa, ba a samu ba, ba shi da komai. In an samu bayan awa ɗaya yana da ga kuɗinsa. In an kwana 10 ba a samu ba, wannan kwana 10 da yake ta aiki ba za a ƙara masa ko komai ba akan abin da aka ce za a biya shi. Na'am, afadal ajalai ne, wannan ja'ala kenan, ja'ala ta halatta. Aji Abdullahi, ba irin taku wadda kuke a China ba ce. Mu sauri mu karasa babin, an yi min alama.
نعم.
Qala Malik.
نعم. قال مالك.
Maliku ya ce,
فأما أن يبيع رجل من رجل سلعة.
Amma mutum ya sayar ma da wani abin sayarsa, kamar dilan Malam Nura ya sayar ma da ababa dilarsa.
يبت بيعها.
Ya buttu bai'aha, ya yanke cinikin, ya ce na sayar maka wannan dila miliyan 1, ya yanke.
ثم يندم المشتري.
Sannan shi wanda ya saya, Ababa kenan, ya yi nadama.
فيقول للبائع.
Sai ya ce ma bayo, shine ma Nura.
دع عني.
Kai min ragi.
فيأبى.
Sai shi alba'i'u, mai sayarwa ma Nura, sai ya ƙi.
فيأبى البائع. ويقول.
Sai shi ya ce masa.
بع.
Je ka ka sayar da ita.
فلا نقصان عليه.
Duk abin da ka samu na asara tana kaina.
فهذا لا بأس به.
Wannan babu laifi.
لأنه ليس من المخاطرة.
Li'annahu laysa min al-mukhatara, domin wannan baya daga cikin caca.
وإنما هو شيء وضعه له.
Wasafahu lahu.
وصفه له.
Wani abu ne wanda ya sifanta shi gare shi.
Ni wada'ahu ya sa na.
Wada'ahu.
Na ijewa, na kamar ragewa.
To ni atawa wasafahu lahu ay li ajalihi, domin to zai iya cewa ma wada'ahu lahu, in wato wani abu ne wanda
Rage masa.
ya sanya masa, ya sanya a gare shi.
وليس على ذلك عقدا بيعهما.
Wannan a cikin wannan babu wato kulla ciniki guda biyu.
وذلك الذي عليه الأمر عندنا.
Wannan shine al'amari da yake a wajenmu. Wannan wato ba haɗa ciniki biyu aka yi ba, haɗa ciniki aka yi da alƙawari. An fahimta? Na'am? A'a, da ya ce masa je ka ka sayar, abinda duk ke same ka na asara ni na ɗaukan maka. Wannan ai alƙawari ba irin wancan ba ne, ba irin wancan ba ne. Shi wannan sai da aka yi ciniki aka gama, na sayar maka miliyan 1, sai shi kuma Ababa sai ya ce ya yi nadama, yana so a warware cinikin. Sai ya dawo masa ya ce ba ni kuɗi na, sai ya ce a'a, ni ban baka kuɗin ka ba, an riga an yi ciniki. Allah ya ce aufu bil uqud. A aya zai kawo masa. Sai ya ce masa amma ne maka alkawari, duk asarar da ka yi idan ka je ka sayar tana kaina.
Yadda kasuwa ta kama.
Duk yadda kasuwa ta kama, in kai asara tana kaina. Kaga in yayi riba ba zai dawo ba ko? In ya samu mai saya da ra'sul mal ba zai dawo ba, amma in yayi asara sai ya dawo. To wannan alkawarin da yayi, Malik ya ce la ba'sa bihi, amma za a nizimta masa ya biya a shari'a ko kawai tsakaninsa da Allah ne? In bai yi ba sai Ababe ya ce Allah ya isa, kai mun alkawari ka ruɗe ni. To a wajen Malik a bisa sahihi za a lizimta masa a mazhabarsa. Shi wanda ya alkawarin, shi ma Nura, idan Ababe ya asara za a ce ai kai alkawari cewa za ka ɗauki asarar, to sai ka yi. Sai ce to a wannan da na yi alkawari ai tsakanina ne da Allah, ko wannan tsakanina ne da Allah. Allah to sai a ce masa ka san fa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayatul munafiqi thalatha, yace ba komai, astaghfirullah alazim. To a wajen Malik ba za a yi haka ba, sai a kai shi gaban alkali. Dan a wajen Malik idan mutum ya yi alkawari, alkawarin da ya sanya ma wanda ya yi wannan alkawari wata asara, to sai ya ɗauka. Ina da yawan kawo muku wannan misalin ko, kamar ya ce je ka kai aure, sadaki yana kaina, sai je ya samu zungureriyar yarinya malam, aka tashi cewa sadaki sai ya biya 500,000, ido ya raina fata. Shi ya ɗauka zai je ya samu wata 'yar bazawara ce wanda za a ce ya kawo 100,000, sai je ya kawo 'yar 500,000, ya lizimce shi sai ya biya 500,000 ɗin. In ya kai gaban alƙali, haka alƙali zai hukunta ya yanka a kansa, dole sai ya biya. Na'am? A'a, ba zancen bai ya yi alƙawari, alƙawarin ya lizimce shi. Oh, wajen iyakancewar a ɗauka ya iyakance. Eh, haka ne, tunda bai iyakance ba, amma in yayi itlaqi, ai sai yana kansa, sai dai za a duba halinsa. Sai a duba halinsa a ga cewa wanda ya wannan alƙawari irin mai biya da sadakin 500,000 ne ko kuwa irin mai ba da sadakin 100,000 ne. To a shahid a nan shine wannan mu'amalar tana yawa yanzu a tsarin mu'amalar bankunan musulunci. Kuma wannan a cikin cinikin repo wanda ake yi, wannan matsalar za ta shigo. Banki Na musulunci yana da sukuk, alal misali na miliyan 10, sai ya je ya sayar da shi ga wani bankin akan yana buƙatar kuɗi, sai ya sayar da shi akan biliyan 10. Sannan sai ya yi alkawari ga wanda ya sayar cewar idan ka tashi sayar da shi ga wani, duk asarar da ka yi akan wannan tana kaina. An fahimta? Sai shi kuma ya sayar ma da wani. In ya tashi sayar ma da wani, zai sayar masa, alal misali, da ya tashi sai aka samu wani ya saya a biliyan 10, a biliyan 9 da miliyan 500. Kaga an yi asarar miliyan 500. Sai shi bankin musuluncin sai ya bashi miliyan 500. Sai ya zamanto kamar maimakon ya karɓi bashin biliyan 10 ya biya biliyan 10 da miliyan 500, ya zamanto an yi amfani da sukuk ɗin domin ya samu wannan biliyan 10 ya amfani da ita, amma zai biya, zai ƙara miliyan 500 a kai, amma ta hanyar ba ta hanyar riba ba, ta hanyar ciniki da aka haɗa shi tare da alkawari. An fahimta? Yawanci haka yanzu suke, ɗaya daga cikin hanyoyin da suke bi na repo kenan.
Ana iya cewa kamar a ce sulusi, in ya zama to ya haura sulusi asarar.
Yawa za a ba musu.
Ai a cikin musulunci ba a iyakance riba. Duk wanda suke cewa riba ba ta wuce sulusi, ko asarar ce, ma min nuqsan wa ba, ai gashi abin da yake fala nuqsana alayk, wato duk abin da yake akan ka na nuqsani na ɗauke maka.
Shi wannan
Na'am, an ramma man sani.
Idan ya ce ya kare, ya ƙi yarda ya bashi, ya kai gaban alƙali, alƙalin zai nemi shaida ne ko kuma a kawai alƙalin ba shi?
Wani a dama sai dole sai da shaida mana, sai ya kawo shaida akan cewa yayi wannan alkawarin. In ya ce bai yi alkawari ba fa, kaga dole sai ya kawo shaida akan alkawari, ko a rubuce ko kuma wanda suka ji yayi shaidar, ko shaida ɗaya ce, kuma tunda matsala ce ta kuɗi za a iya yin rantsuwa da shaida ɗaya. Qada bil yamini ma ash-shahid. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hukunci da rantsuwa tare da shaida ɗaya a cikin al'amuran kuɗi. In ba a samu shaidu biyu ba sai shaida ɗaya, to sai mai haƙƙi sai ya rantsuwa, sai ta zamanto a matsayin shaida, sai a yi hukunci a gare shi. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. To ga tambayoyi. Wannan ya ce mutum ne ya auri mace, bayan wata 6 sai ta rasu. Yanzu kuma sai iyayensa da iyayenta suka shirya haɗa shi aure da ƙanwarta ba tare da an raba gadonta ba, kuma wai ita ƙanwar za a baiwa dukkan kayan da ta bari. Shin hakan ya halatta? A'a. To tunda tana da iyaye, kun ga ƙanwarta ba ta da gado. Ko? Ƙanwarta ba ta da gado. Wanda suke da gado daga mijinta a sai iyayenta. Mijinta yana da rabin dukiya in ba ta da ‘ya. In kuma tana da ‘ya'ya, to mijinta yana da rubu'i. ‘Ya'yan nata kuma ya danganta. Iyayen za kowanne za a bashi sudusi, mahaifan. Abin da ya saura na ‘ya'yan su raba lizzakari mithlu hadhil unthayayn. In kuma ya ce kadai take da shi guda ɗaya, sai a bata rabi, a ba ma mijin nisfi, sauran kuma a uwa kuma ta ɗauki a sudusul baƙi, uba kuma ya ɗauki da'if na abin da uwa za ta ɗauka. Saboda haka matsalar za ta yi aure. Saboda haka wannan da aka ce dukkan kayan da ta bari za a bata, sai dai idan ya zamanto kayan da ta bari ɗin shine kasan iyayen, kuma suka ce sun bata wannan kayan. Amma dole sai an raba gado sannan za a iya bayarwa. Sai dai ko kuma shi idan sun yi ne bit taradi, shi sulhu ya halatta hatta wajen rabon gado. Amma ba a sulhu wajen rabon gado sai kowa ya san nasibinsa. Sai an gaya ma kowa nasibinsa cewa ga shi, ga nasibinka, ga nasibinsa. Sai su haɗu su ce to gabaki ɗaya Namu nasibin gabaki ɗaya, abin da ke cikin gadon gabaki ɗaya mun ba mu ƙanwar, ko kuma su ce daga ciki kayan ɗakinta a ware a cikin gadon duk mun yadda mun ba mu ƙanwar, amma sai bayan an san nasibin kowa. Wannan shine shari'a. Bai halatta su yi irin wannan a hukunci na al'ada ba, su ce to kayan ma an bayar. Akwai shari'a a nan, dole sai an bi shari'a.
Akan makallau.
Na'am.
Yanzu wanda suke cewa ba a raba gado sai zuwa suna wadata suke sun yafe.
Na'am.
Wanda suke in ana raban gado suna wadata sai suka ce sun yafe rabon su. Tun kafin a raba.
Eh.
To nan bai halatta ba dole sai ya sanar su.
Eh. A'a, ya halatta in suka ce sun yafe rabonsu, ya halatta. Sai abin da ya saura sai a raba tsakanin sauran magada. Inda sai kamar ya fitar da kansa daga cikin magada ne. Wannan babu laifi.
Malam, idan ya zama kaya ne ba kuɗi ba, ba gona ba.
Na'am.
Kayan da ba na gada.
Eh.
Wasu abubuwa ne kaya haka da sauransu.
Eh. Na'am.
Kima za a yi wajen sanin nasibin kowa ko ya za a yi?
Eh mana, ai dama sai an yanda ake yi sai an ai hasrul waratha, suwaye magadan. In aka kiyaye suwaye magadan, sai kuma a ga abin da aka bari, tarika din. To tarika din sai dole sai an yi abubuwa kuɗi a gani, wanda ba kuɗi ba sai a ga ƙimarsu. A mayar da su wajen sanin ƙimar sai a ɗauki taƙwimi na kamar mutum biyu ko uku. In mutum uku ne a ɗauki na tsakiya, in kuma mutum biyu ne sai a ɗauki tsaka-tsaki a tsakankani. To wannan ya ce, malam, na samu wacce zan aura, kuma a zato mafi rinjaye saliha ce. Mun yi genotype ya ba mu AS kowa, amma za a sake a wani wajen. Ya ce amma za a sake a wani wajen, muke so a taya mu da addu'a Allah ya sa idan an sake ya saɓa. Ya ce wallahi ina son ta saboda tana karantar da Alƙur'ani. To wato shi yasa ai tun kafin kai zurfi ya kamata a yi wannan. Yayin da aka fara nema, kafin mu'amalar ta yi zurfi, ku kamu da juna, ka kamu ita ma ta kamu, sai a je a yi. To yanzu idan kuka je waje da aka yi muku coge aka ce kun saba, ai murna za ku yi, ko ba ku saba ba abin da kuke so kenan, ya dace da son zuciya. Ko wannan ba zai kawo muku maslaha ba, ba zai kawo muku maslaha ba. Amma babu laifi ku je wajen ƙwararren, dan akan yi kuskure ɗin, ku je ku gani. Allah Maɗaukakin sarki ya yassare muku, ya sanya muku kyakkyawar mafita.
Amin.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah, muna roƙonka a wannan sa'a mai albarka da kake karɓan addu'ar bayinka, sa'a ƙarshe ta ranar Juma'a, Allah karɓi addu'o'inmu. Allah, abin da ke cikin wannan sa'a na alkhairai, Allah ka ba mu cikakken rabo. Abin da kuma kake sarrafawa ga barin bayinka na miyagun abubuwa a wannan lokaci mai albarka, Allah ka sarrafar da shi daga gare mu. Allah ka ba mu kyakkyawan rabo. Allah ka biya mana buƙatunmu. Yan uwanmu da suka nemi mai musu addu'a, Allah ka amsa addu'o'inmu gabaki ɗaya. Magabatanmu Allah ka ji kansu, Allah ka gafarta musu. Akwai matafiya, muna roƙon Allah ka kasance tare da su. Allah ka kasance tare da su, kai su lafiya, ka dawo da su lafiya, kuma ka ba su albarka a cikin tafiyarsu. Akwai wani bawan Allah da yake neman addu'a akan wani al'amari nasa gagarumi, muna roƙonka Allah ka biya masa bukatarsa, ka kuma sanya masa albarka a cikin al'amarin nasa. Akwai ɗan uwa Malam Salisu mai jan baki na Muwatta, kuma limamin masallacin Mafa Rice, ɗaya daga cikin limaman masallacin Mafa Rice, ya samu ƙaruwa, ya samu ya Aisha. Muna roƙonka Allah ka yi mata albarka, Allah ka sanya ta a cikin salihan bayi, Allah ka sanya, Allah ka bata lafiya da ita da iyayenta. Akwai yarinya wadda akwai yar uwa wadda muka yi mata addu'a akan Allah ya bata haihuwa, A wannan masallaci gashi Allah ya bata haihuwa, ita ma ta samu Aisha. Allah ka sanya mata albarka, Allah ka sanya ta zuriya saliha, Allah ka yawaita mata zuriya, ka sanya mata albarka a cikin rayuwarta. Akwai waɗanda suke neman addu'a akan shari'a da suke yi, muna roƙonka Allah ka sanya musu kyakkyawar mafita. Marasa lafiyar mu muna roƙonka Allah ka ba su lafiya. Akwai a matar Malam Salihu ta kai wadda a jiya aka yi jana'izar ta, muna roƙonka Allah ka gafarta mata, Allah ka haska kabarinta, Allah ka ɗaukaka darajarta, Allah ka kyauta bayanta. Akwai wani ɗan uwa wanda mahaifinsa da aka yi garkuwa da shi, bayan sun karɓi kuɗi kuma sai suka ce sun kashe shi. Allah muna roƙonka Allah ka ɗaukan masa fansa, Allah ka ɗaukan masa fansa. Allah in kuma har yanzu yana hannunsu, Allah ka kubutar da shi, Allah ka fito da shi. Allah muna roƙonka kasance tare da shi. Allah ka yaye mana wannan masifa, Allah ka yaye mana wannan ibtila'i. Allah jihohinmu waɗanda wannan al'amari ya tsananta a ciki, musamman jihar Zamfara da Katsina da Sokoto, muna roƙonka Allah ka sanya mafita, Allah ka kawo ƙarshen wannan bala'i, Allah ka kawo ƙarshen wannan ibtila'i, Allah ka sanya mana mafita daga gare ka. Jami'an tsaronmu da suke ƙoƙari, Allah ka ba su nasara, Allah ka kasance tare da su, Allah ka kawo ƙarshen wannan fitina. Haka ma fitinar Boko Haram da ta sake cinno kai a ƙasashen Yobe da Borno, muna roƙonka Allah ka yi mana maganin ta, Allah ka yi mana maganin ta'addanci. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ka inganta tattalin arzikin wannan ƙasa tamu, Allah ka ba mu kwanciyar hankali. Allah girbin wannan shekara Allah ka sanya masa albarka. Allah muna roƙonka ka sanya albarka a cikin abin da aka samu. Allah ka sa ya zamanto sanadiyar saukar farashi. Allah ka yaye mana halin tsanani da yunwa, Allah ka yaye mana halin tsanani da yunwa, Allah ka saukar mana da arziki mai yawa a wannan ƙasa tamu. Allah ka buɗe ƙofofin falalarka. Yara da samari masu neman aiki, muna roƙonka Allah ka yi musu fatahi. Allah dattijanmu waɗanda suka yi ritaya suke neman abin da za su yi, Allah ka buɗe musu ƙofofin falalarka. Allah kasuwancinmu a wannan gari, musamman a wannan gari, Allah ka inganta shi. Allah wannan gari namu Allah ka sanya masa tsari da kariya, Allah ka sanya masa albarka, Allah ka kawo mana kwanciyar hankali. Muna roƙonka Allah ƙoƙarin da ake yi na haɗa kan malaman musulmi domin fuskantar ƙalubale da ya shafi al'ummar wannan al'umma tamu, muna roƙonka Allah ka bada nasara a kansa, Allah ka tabbatar da shi a bisa tafarkin da zai dace da yardarka. Allah ka haɗa zukatanmu akan ayyukan alkhairi, Allah ka daidaita tsakaninmu ya rabbal alamin. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا حاجة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آمين.
آمين.